Har yanzu dai muna kan kalmar ca, harafin ca kai zan ce. Ca, ga ta nan ca babba, ga ca ƙarama nan. To shi kuma a nan za mu yi amfani da kalmar ciyawa ne, kalmar ciyawa. Ciyawa tana da gaɓa uku. Akwai ci, ita ce za ta zama ciya, a mataki na uku sai ta zama ciyawa. Sai ya zama gashi nan ga hoton ciyawa, ga kalmar ciyawa, ga hoton ciyawa, ga kalmar me? Ciyawa, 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 ciyawa. To ita ma gashi nan ga magana nan za mu haɗa da kalmar ciyawa. Ba akuya ciyawa ya ci. Ba akuya ciyawa ya ci. Amma a daidaitacciyar Hausawa, a daidaitacciyar Hausa za a ce ba akuya ciyawa ta ci. Ba akuya ciyawa ta ci. Saboda a daidaitacciyar Hausa jinsin ciyawa jinsi ne na mace, za a ce ta ci ne ba ya ci ba. Namiji ne ake ce masa ya ci. To amma dai a rubutun gashi nan ba akuya ciyawa ya ci. To in an zo bayan aikin sai a daidaita Hausa, sai a ce ba akuya ciyawa ta ci. To shi ma sai a kawo min akasin wannan jimlar, wato ainihin a ce kar a bawa akuya ciyawa ta ci. Harafin da, za mu haɗa magana da harafin da, ga da babba, ga da ƙarama, da babba da da ƙarama. Ga kalmar da za mu yi amfani da kalmar daddawa, daddawa, daddawa. Daddawa ita ma kalma ce mai gaɓa uku, akwai dad, akwai da, akwai wa. To gashi nan a matakin farko zaka ce mutum zai ce dad, mataki na biyu dadda, na uku zai ce daddawa, ita ce za ta haɗu ta ba da daddawa. Daddawa, ga hoton daddawa, ga kalmar daddawa. To ita ma ga ta nan za mu haɗa cikin magana. Misali, baba baya cin daddawa. Baba baya cin daddawa. Baba baya cin daddawa. Ma'ana baba baya cin daddawa. To shi ma wannan a gurguje sai a yi min aikin, sai a rubuta wata jimlar da take akasin wannan jimlar, ma'ana a ce baba yana cin daddawa, maimakon nan da muka sa baba baya cin daddawa.